Wannan dai shine karon farko da aka gano irin wannan gonar a yaƙi da haramtattun abubuwa a jihar Sokoto. An yi baje kolin ganyayyakin tabar wiwin ne da suka kai matakin girbi tare da taimakon wasu masu kishi a yankin. Kwamandan hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi reshen jihar Sokoto ya bayyana wannan a matsayin wani ci gaba a yaƙin da suke yi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, tare da yin kira ga al'ummar jihar da su bayar da bayanai masu amfani da za su taimaka wajen bankaɗo masu laifin domin kawar da masu safarar miyagun ƙwayoyi a cikin al'umma. Daga watan Janairun shekarar 2023 zuwa yau, rundunar ta kama ton 1.5 na tabar wiwi da sauran abubuwan da ke bata tunanin ɗan adam, tare da kama mutane 145 haɗe da samun hukunta 30 daga cikinsu.
Illar tabar wiwi in ta yi yawa a gari, ka san abubuwan da yake causing. Saboda haka dole ne a tashi a san abin da za a yi. In ba haka ba, in muka rufe idon muka bari mutane suna noma wannan abun, zai zama mana matsala nan gaba.
Wanda ake zargin, wanda ya bayyana yadda abin ya faru, ya ce ya kawo irin ne daga Legas, amma ya ce ya yi nadamar abin da ya aikata. Daga Sokoto, Aliyu Muhammad Kawai, labaran NTA.